Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ungozoma. Wanda marubuciya Maman Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tunda ta fara bayani tana sharar hawaye ransa yake wani irin ƙuna. Don ya ma rasa takamaimai a wane ma'aunin hankali zai aje maganarta. Wai za ta rasa mazauni har da ƙofar fitar kashi. Ana maganar hankali kina kawo magana marar kai da ƙafa. Tunda kike a duniya ko a duniyar mahaukata kin taɓa jin an rasa mazaunai? Daɗin daɗawa ma ki ce wai har ƙofar fitar kashi? Wai ni ma sai yaushe natsuwa za ta saukar miki ne? Wayyo Allah, wayyo Allah na. Ana ga yaƙi kana ƙura. Ai sai ka bari na mutu kafin ka binne ni to. Ya ishe ki Ramma. Ki ɗauko mini kwanukan da kika kawo wanda na hana idanuna rintsawa saboda su. Idan kuma rowa kika aura, to in sanya wa zuciyata salama. In ba bakina da harshena haƙurin rashin abin da suka ɗora rai a kai. Ya faɗa yana jin tsoron amsar da za ta fito daga bakinta saboda baya son jin wata magana wacce ta danganci cewa babu ko ba a kawo ba. Bari dai in fito in maka bayani tunda na ga kai ta abin kaiwa baki kake, ba ta rasa mazaunai da ƙofar fitar kashin ba. To haihuwa dai na karɓa kuma an haɗa mini 19 ta arziki. Atamfa da kaya da kuma ƙatuwar kular abinci wanda na san ba za a rasa nama ba. Yauwa mata, yanzu na ji magana. Kin ga ai yanzu akuyar gidan surika ma iya ce. Tunda na fahimci mai zuwa sama in ya taka leda to ya ci ƙarfin tafiya. Amma da duk na sare domin na ɗauka ana dara ga dare ya yi ne. Ashe dai kin zo da tagomashin arziki. Kai, Allah ya saka wa kansilan nan da alkhairi. Allah kuma ya ji ƙan kaka mai zilli. Dan shi ne silar samun duk wata nasara taki tunda shi ne ya ɗora ki akan turbar ungozomancin nan. Ya katse mata maganar don ko aya ba ta kai ba ya tare numfashinta. Haba, ai ka bari in mutu kafin ka binne ni. To duk wannan ratatin da kake babu kular abinci. Ta kasa ƙarasa maganar ne sanadin saka hannunsa da sauri ya danne mata baki. Kar ki kuskura ma ki faɗi wannan maganar marar amo mai daɗi. Don wallahi faɗar ta ganganci ne haihuwa da damina. Ya faɗa yana muzurai tamkar zai kai mata duka. A fusace ita ma ta saka nata hannun ta warɓar da hannun nasa tana aika masa da harara. Don zuwa yanzu ya fara bata haushi. Don abin nasa ya wuce hankali da tunani. Ya fara zama hauka ko rashin kan gado. Wai Ramma, ni kike wulaƙantawa akan ina son cin abinci? Ni fa bana son gutsuri-tsoma wallahi. Ai ka bari in mutu kafin ka binne ni. Haka kawai ina ta jimamin rabuwa da mazaunina da ƙofar fitowar kashina, amma kai ka kasa ka tsare dole sai ya ishe ki Ramma. Ai ban san abin naki ya kai haka ba. Na faɗa maka matsala ce ta faru a hanyar tahowar mu. A ƙarshe dai direban ya samu nasarar tafiya da kular abincin kifa a kansa. Duk a tunaninsa hularsa ce saboda tsabar kiɗimewar da ya samu kansa a ciki. Ko ni nan da ƙyar na tsira na haɗu da Jalli Joga. Jalli Joga! Kafin na ƙaraso nan abin sai wanda ya gani. Ƙarya kike Ramma, akwai dai maƙarƙashiyar da kika shirya, wannan ita ce maganar gaskiya babu algus. Ni wallahi da na san ma babu abin da za ki dawo da shi da na yi bacci na. Na bar idanuna sun rintsa. Ban tsaya jiran dawowarki ba tun da gashi babu abin da kika tsinana mini da dawowar taki da rashin ta duk uwar ubansu ɗaya. Mai gari, ni ce da dawowata da rashin ta duk ɗaya? Wato da mutuwa ne ma ba damuwa, da mutuwa na yi ma babu damuwa. Ko damuwa ma ba za a yi ba. Ta faɗa tana kumfar baki don maganar tasa ta mata ciwo sosai. Mai gari dai ko uffam bai sake cewa ba, ya juya ya kama hanyar ɗaki, ko waiwaye baya yi. Don yana ganin idan ya buɗe baki zai yi magana takaici ma ba zai bar shi ya sake cewa komai ba. Haka ta bi bayansa tana surfa masifa, amma har lokacin hannuwanta a bayanta riƙe da mazaunanta don jiran kar ta kwana. Bayan kwana 2, Gwaggo Ramma tun tana jiran sakamakon aljanu na cirewar mazaunanta daga jikinta da toshewar ƙofar fitar kashin nata har dai ta ɗan fara sakin jiki. Ganin babu wani abu da ya faru. Sai dai ta danganta hakan da yawan addu'a da ta dage tana yi ne Allah ya amsa mata, ya kare ta daga sharrinsu. Laila ta ware yanzu, sabgogin gidan sun dawo kamar yadda suke.
Duk da dai Oga Mai Gari sai da ya yi yaƙi da zuciyarsa kafin ya samu ya saki ransa daga jin haushin Gwaggo, domin ya jonu a kan abin da ta masa na abinci. Tsawon kwanaki 3 nan babu wanda ya zo kiran Gwaggo Ramma karɓar haihuwa. Wannan ya sanya take ta jin daɗi ganin ta huta da fitar dare, don abin kamar haɗin baki. Ko almara kullum yawanci haihuwar dare ake zuwa kiranta ta karɓa. Ko kuwa don ta saka tsoro ne take ganin hakan? Amma dai ta san kafin ta karɓi haihuwar rana ta ido yana ganin ido sau biyu, ta karɓi haihuwar cikin dare sau 10. Musamman lokacin da take karɓar haihuwa a asibiti ga likitoci nan, amma ita ta yi ƙememe ta hana su karɓa, sai ita kuma babu yadda za su yi da ita, kuma idan gwamnati ta turo musu albashi su yi raba daidai da ita da mai gari. Su sai dai a tsakura musu wani abu daga ciki. Yanzu aikin gidan ya zame musu jiki daga mai gari har Taji da Salele. Ita kuma Hajiya Laila ita ce mai gudanar da zaman fadar mai gari da tafiyar da al'amuran garin wanda shi mai gari ne ya dace kuma ya kamata ya gabatar. Sai Taji da suka kaɗe wa jama'ar gari da suke karɓe wa jama'ar gari da ma wanda suke maƙwabtaka da garin da ƙwace da ƙwace wanda ita oganniya Laila take saka shi ya yi a matsayinsa na soja da yake sanye da kaki. Yanzun ta kai ta kawo ma har abin ya fara isar jama'a. Amma babu yanda za su yi saboda faɗan da ya fi ƙarfinka to ka mayar da shi wasa. Yanzun mutane har ba sa son bin hanyar da Tajin yake tsarewa. Don ko cin kasuwa aka je, idan motoci suka fara zuwa haka Taji zai ringa tare su yana fito da mutanen ciki ya karɓi kuɗi. Kai hatta kayan kasuwar da mutum ya siyo sai ya raba biyu zai ba mutum rabi. Idan kuwa abin daɗi ne ma duka yake ƙwacewa. Direbobi kuma cinikin hayar motar yake ƙwacewa ya haɗa su da 'yan canji ya ce za sa sake siyan mai bayan kuɗin ko man ma ba zai siya ba. Abin yana damun su, sai dai babu yanda za su yi da shi tunda yana taƙama da muƙamin soja. Sannan kuma wanda za su kai ƙara ya shige musu gaba, wato mai gari. Shi kakan Tajin ne, bare ma yanzu da mutane suke ƙishin-ƙishin cewa sarautar mai garin ma ta yi bankwana da hannun mai gari Kailin, ta koma hannun mace wato Laila. Tunda ita take mulkin garin yanzu tana cin karenta babu babbaka. Kamar kullum yau da daddare kowa yana bacci, ɗakin ba ka jin komai sai tashin ƙarar munshari tamkar an shaƙe wa jaki maƙoshi. Bugun ƙofar gidan da ake ta yi tun ana yi a hankali har dai mai bugun ya ƙara ƙarfin gudun bugun nasa da yake yi. Gwaggo Ramma an saki baki ana ta bacci. A cikin baccin nata ta fara jin bugun ƙofar gidan, idanunta ta buɗe da suka mata nauyi. Ta saurara sosai don tabbatarwa da abin da ta ji cikin baccin. Kunnuwan da ta kasa sai bugun ƙofar ya mata dirar mikiya, wanda hakan ya sa gabanta ya buga da ƙarfi. Don ita yanzu har ta fitar da rai cewa za a zo neman ta kira zuwa ga ingozomanci. Oni Ramma, tuna baya shi ne roƙo in ji 'yan magana. Yaushe rabon duniya da ai yare, ni har na manta ma da ana zuwa kira na karɓar haihuwa ko da rana ne bare da dare. Waye wannan ɗin zai tada zaune tsaye? Ta faɗa a ranta tare da yunƙurawa ta tashi zaune. Ganin kowa yana bacci da ta kunna fitila ta taɓa baki ta tashi har ta fito ana ta bugawa. Ai wallahi ba don yin sana'a ya fi yawan roƙo ba da haƙura zan yi da ingozomancin nan. Dan dai babu yanda na iya ne, kuma ma dai tunda yanzu mazaunaina suna nan daram a jikina babu abin da ya same su, ai ina ga zuwa yanzu ma gaba ɗaya mutanen ɓoyen da fatallun da suke damuna sun haƙura. To sun ga uwar bari, gwara na mayar da hankali ga sana'ata, kuma tunda yanzu komai ya lafa zan koma Rammar mai gari ta asali. Babu ɗaukar raini babu sassauci. Ta faɗa a zuciyarta daidai lokacin da take ƙoƙarin buɗe ƙofar. Wani bugun da aka sake yi ne ya sanya cikin fusata ta ce, "Wai ni ina dalili za a damu mutane da bugu kamar ana bin su bashi? Tunda aka yi bugun nan ɗaya biyu ai sai a dakata, idan an ga ba a zo an buɗe ba ai sai a ci gaba. Ba wai a zauna ana ta faman ci gaba da bugun ba." Ta faɗa tana buɗe ƙofar. "Gwaggo Ramma, don Allah ki taimaka. Baba fa tana naƙuda." Wata 'yar matashiyar yarinya da ba za ta haura shekaru 14 ba ta faɗa tana ta faman haki da alamar gudu ta sha. Kallon ta kawai Gwaggo Ramma ta yi ta taɓa baki, da kamar ma ba za ta ce komai ba. Shi ne don tana naƙuda za ki tada wa mutane hankali da buga ƙofa kamar kin zo karɓar ajiyar da kika ba mu? Kuma ita babar taki sai ka ce wata mai haihuwar fari.
Haihuwa ba ɗaya ba ba biyu ba, ta haifa ya fi 10 duk suna mutuwa sai ke kaɗai. To tunda 'ya'yan ba sa zama ai sai ta dakata ta haƙura da haihuwar, tunda shi uban naki ma da yake ɗirka mata cikin ba zama yake yi ba, kullum yana yawo a garin Inyamurai neman kuɗi. Ta faɗa hankalinta kwance. Don Allah ki taimaka mini, wallahi tana cikin wani hali. Yarinyar ta faɗa tana kuka tana haɗiye hannayenta wuri ɗaya alamar roƙo. In ji mai ciwon haƙuri, sai ki jira a nan in ɗauko kayan aikina. Ta faɗa tana taɓe baki ta juya ta koma ɗaki. A inda ta bar yarinyar ta same ta sai kuka take kamar dai an ce babar tata ta mutu. Fitowa Gwaggo Rambar ta yi tana yafa mayafi ta ja ƙofar gidan ta rufe, haɗi da sanya kwaɗo ta datse gidan. Ai gwara dai na datse ƙofar don ba zan je in tashi mai gari ya zo ya rufe ƙofa ba ya mini tonon silili. Dan na ga har yau kamar dai akwai ɓurɓushin ɓacin ran abincin da ban kawo masa na gidan kansila ba. Yau sani ne bai yi ba. Ni ma da ƙyar na sha daga shu'umancin jaririn nan, amma shi yana gani kamar dai da gangan na salwantar da abincin. Ni Ramma ko ya aka ƙare da jariri da tukunyar da na danƙara shi na kife a ciki? Su direba ko an je an ɗauko motar da safe? Ta faɗa a ranta tana sakin dariya a fili, don sai yanzu take jin dariyar abin da ya faru tsakaninsu da jariri. Musamman direba da ya kifa kular abinci a kansa a tunaninsa hularsa ce. Kai jama'a, wuya in ji tsula. Wallahi tsoro dai ba shi da kwatankwaci. In ba haka ba ka ɗauki kula mai abinci ka kifa a kanka har fuskarka ka rinƙa zabga gudu kamar ka ci ƙafar kare. Ta faɗa a fili tana ƙyalƙyala dariya har da riƙe ciki. Ita dai yarinyar nan kallon Gwaggo Ramma kawai take. Dan sai take ganin kamar dai gwaggon taɓu-taɓu ce a yadda yanayin ya nuna mata yanzu. To in ba haka ba kai kaɗai kake magana kana dariya a sulusun daren nan? Kai ni ma Ramma taƙidiranci na yawa gare shi Alƙur'an. Wallahi tukunyar nan danƙare da ƙanzo haka na ɗauko na kifa wa shege. Ji kake burum burum yana ta faman ƙwatar kansa yana so ya fito. Ta ƙara faɗa tana tuntsirewa da wata dariyar. Ai kuwa ni ma na haɗu da gamona. Yo gamo na mana. In ba tsautsayi zagin mahaifi ba a ce wai in buga ƙwallo, buga ƙwallon ma da mazaunai. Kai na ga annabi in na yi hali na gari. Kuma fa haka na juya baya na turo mazaunan, babu zato kuwa na ji an ɗirma mini bal ɗin. Kai jama'a, wannan karon har da sunkuyawa tana dariya. Dan Allah Gwaggo ki taimaka, wallahi babata a cikin wani hali na baro ta ita kaɗai. Tana murƙususu tana kiran wayyo Allah. Ke ya ishe ki, ka ji ni da ja'irar ‘ya saboda haihuwar babar taki sai na hana kaina nishaɗi. Ko lokacin da ta karɓo cikin ni na raka ta, to ban aike ta ba bare na ga ta daɗe. Don haka ki shafa min lafiya. Shi kansa wanda ya yi cikin yanzun ina yake? Yana can wata duniyar. Yanzu haka ma yana can yana shaƙar baccinsa. Ni kin zo kin tado ni a cikin daren nan kuma na fito ma, amma saboda hali irin na ɗan adam mai wuyar gane hali, kike nuna kamar dai ban taimaka muku ba. To kya dai bari na mutu kafin ki binne ni. Sani na ne baki yi ba. Ki tambaya wace ce Rammar mai gari, in ban da ma na yi sanyi ke har kin isa ki zo kira na karɓar haihuwa. Ai sai dai ita mai naƙudar ta rarrafo a haka ta zo gidana sannan ta rarrafa mu haɗu a asibiti. Amma yanzu da sauƙi ma ya zo, na yar da makaman yaƙi na shine har kike neman tarar aradu da ka. To ga fili ga mai doki, sai ki hau sukuwa. Ta faɗa lokacin da ta haɗe fuska murtuk kamar baƙin hadarin gabas, tamkar dai ba ita ce take ƙyalƙyala dariya ba yanzu. Allah ya baki haƙuri. Cewar yarinyar hawayen tausayin kanta yana biyo kumatunta. Ta sanya bayan hannunta ta goge. To sannu matar marigayi. Yo matar marigayi mana. Kin daddage sai kuka kike da kwaranyar hawaye sai ka ce an ce uwar taki ta marigaya lahira. Ta faɗa tana juyawa ta fara tafiya, yarinyar ta take mata baya, a zuciyarta tana gode wa Allah da suka fara tafiya har hankalinta ya ɗan kwanta. Saboda halin da ta baro babarta a mawuyacin hali da take son ta koma wajenta ta ga halin da take ciki. Tunda suka fara tafiya babu wanda ya ce komai, tamkar kurame haka suke tafiya. Gwaggo a baya sai kuma yarinyar a bayanta har suka zo ƙofar gidan su yarinyar. Da yake ba a cikin gari suke ba, gidan a ƙarshen garin yake. Kamar dai yadda gidan su Gwaggo Ramma yake a ƙarshen gari. To su ma ƙarshen suke, sai dai nasu ɓangaren daban domin su Gwaggo Ramma daga arewa su kuma daga yamma. Suna zuwa Gwaggo ta sanya ƙafarta ta hankaɗa ƙofar gidan ƙiƙar. Ƙofar langa-langa ta tafi da bugu ta tafi ta bugu da jikin bango don dama a ɓalle take. Tana wani yatsuna ta shigo gidan da yake ɗakuna biyu ne na ƙasa a gidan. Sai da gwaggwaron ma ta wani ja birki a tsakar gidan tana wani taɓe baki. Da yatsuna fuska ta ce, "A wane akurkin take?" Ta tambaya saboda tsabar wulaƙanci maimakon ta ce a wane ɗakin take. Wai akurki, sai ka ce wani akurkin kaji. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.